A duk ranar 28 ga watan Yuli, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta ne domin tunawa da masu ciwon hanta ko kuma yaya za a magance matsalar ciwon hanta. Dangane da haka muka tuntuɓi kwamishinan lafiya na jihar Kano, wane hanyoyi ya kamata a bi domin samun kariya daga wannan ciwo na ciwon hanta, da kuma hanyoyin da za a bi domin a kare kai da kamuwa daga ciwon hanta. Kuma ya shaida mana irin hanyoyin da ya kamata a bi da kuma matakan da gwamnati take ɗauka domin daƙile wannan ciwo na hanta gaba ɗaya.
Hepatitis ƙwayoyin cuta ne da suke janyowa, wanda suke janyo ita wannan wacce muke magana a nau'i ne na B da C, su suke janyo wannan cuta. Cuta ce wacce take da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma domin tana janyo kasaruwa ta lafiya ta ɗan adam wadda har takan janyo halaka. Tana janyo mummunan matsayi a jikin ɗan adam wanda kuma yawanta ya kai kashi 8% a ƙasa, wanda a jihar Kano kamar mutum miliyan 1.200 su ne suke zaune suke fama da wannan cuta a jihar Kano. Cuta ce wacce take tana janyo matsaloli wanda suke janyo halaka, wanda ko da mutum ya rayu da wannan cuta a jikinsa, idan ta zo ƙarshen ta tana kasala shi, ta hana shi sukuni, janyo masa matsaloli na rayuwa, kumburin jiki, kumburin ƙafa, kumburin ciki da kuma dai tsananin rashin lafiya wanda haka zai ta fama har ya rasu. Ana yaɗa wannan cuta ta jima'i, ana yaɗa ta ta ba da jini, ɗaukan jini, ana yaɗa ta ta amfani da wuƙa wajen aski, wajen yin tiyata da kuma amfani da allura wacce ake ɗiban magani ana sakawa. Waɗannan su ne manya-manyan hanyoyi da ake bi wajen yaɗa wannan cuta. Sannan uwa tana ba ɗanta da bata haifa ba, jariri da yake cikin cikinta, wannan cuta. Sannan uwar ana ba ta magani wacce take an same tana da cutar, ana ba ta magani tun daga sati na 32 da ɗaukar ciki har kuma sai ta haihu. Sannan ɗan kuma lallai da zarar an haife shi za a ba shi allura wacce ake ta kariya daga kamuwa da wannan cuta. Wannan a taƙaice su ne hanyoyi da ake bi wajen ɗauka da kuma wajen kariya, wanda mu a nan jihar Kano mun kawo tsare-tsare wanda muka tabbatar muka mai da shi doka da cewa dukkanin wanda zai ba da jini a asibiti lallai lallai sai an tantance wannan jini, sai an tabbatar cewa wannan jini ba a ɗauke da ɗaya daga cikin cututtukan nan guda uku. Sannan abubuwa da gwamnatin jihar Kano ta yi muhimmai wajen kariyar nan shine yin doka. Mun yi doka ta ma'aurata wanda an mai da shi dole duk wanda zai aure a jihar Kano sai ya je an ta amosanin jini baya ɗauke da cuta ta syphilis. Waɗannan su ne cututtuka wanda ake bi. Kamar yadda na faɗa, waɗannan cututtuka gaba ɗayansu ana iya kare su idan al'umma ta karɓi wannan faɗakarwa, aka bi wannan ƙa'idoji da wannan abubuwa da muka kawo daki-daki, to za mu wayi gari cewa babu wanda yake ɗauke da cutar hepatitis a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.